Shine sai manzon Allah ya ce fa innahunna khuliqna min bila'in, saboda su mata an halicce su ne daga haƙarƙari, daga haƙarƙari, ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'in fi dhula'i a'lahu, kuma abin da yafi lankwashewa a jikin haƙarƙari samansa ne, saman haƙarƙari ya fi lankwashewa. Saboda haka in ka samu mace mafi kyau to ta fi fanɗarewa. In ka samu mace mafi asali, wato idan tana babban gida, to za ka samu kuma tana da wuyan sha'ani. Wato duk inda kake ganin mace ta fi, ko da ilimi ne, shi yasa annabi ya ce a'alahu, ko da ilimi ne za ka auri mace malama amma ka ce a'a, ya aka yi kuma babu bambanci. Manzon Allah ya ce haƙarƙarin da ya fi lankwashewa sama ne. To saboda haka mace da ta fi ɗaukaka ta fi kuma fanɗarewa, abinda manzon Allah ke misali da shi kenan. Fa in zahabta tuqimahu, fa in zahabta tuqimuhu kasartahu. Idan ka tafi da nufin zaka miƙar da ƙashin haƙarƙari, me zai faru? Annabi ya ce zaka karya. Ka ce sai ka miƙar da shi, to la shakka zaka karya shi kenan. Wa in taraktahu, in ka bar ƙashin haƙarƙari, lam yazal a'waj, ba zai gushe ba, a lankwashe ki. Saboda asali halittar Allah, Allah ya yi ƙashin haƙarƙari a lankwashe ne. So in ka ƙyale shi ba zai miƙe da kansa ba, in ka nemi miƙar da shi karyewa ne. To sai manzon Allah ya ce fastausu bin nisa'i khaira. Kaga ya sake dawo da maganar. Saboda haka ku riƙa yi ma juna wasiyar alkhairi game da zama da mata. Wato mu riƙa yi wa juna wasiyar ayi haƙuri. Kaga Ibn Hajar ya fara kawo wannan hadisi kafin a shiga ma magana game da zaman aure. Matakin farko haƙuri, matakin farko haƙuri. Kuma an samu hadisi mai ƙarfi shine wannan hadisin. Don hadisin nan ai kaga ya ce muttafaqun alai, hadisi ne wanda an samu daidaituwa ta wajen riwayarsa a tsakanin al-Imam Bukhari da Muslim. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin da ya zo a nan yana sahihul Bukhari.